أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Bayan haka jama'a nan gida Asrar Al-Ajiba, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Fatan kowa ya yi ni lafiya. To karatunmu na yau za mu shiga wani babi ne na irsalil hatif. Da aka ce irsal wani abu ne na aike da akan iya aika komai da shi a harkar tasrifat na ruhaniyat. To haƙiƙa shi irsal kala-kala ne, akwai kaloli aƙalla ba a ƙasara ba, in an ce 1000 sai a ce taƙaicewa aka yi. So kowa da irin fikirar da Allah ya bashi da kuma irin wanda ya karɓe shi wanda zai dinga yin tasarrufi da shi. Idan muka juyo ɓangaren mu almajirai a karan kanmu, irsal yana da muhimmanci ga kowanne almajiri da yake harkar almajiranci, saboda da irsal za ka yi abin al'ajabi ba ɗaya ba ba biyu ba. So da irsal za ka iya ƙirƙirar wa mutum wani mafarki wanda za ka ƙaga masa shi, ka shirya mafarkin ya je masa inda kake so ya je masa. Idan ya zo kuma ya ce maka ya yi mafarki, sai ka kwashe labarin ka bashi. Kai ka ƙirƙirar masa kuma gashi ka bashi labari, yanda ka bashi labari haka abin da ya gani a cikin wannan baccin nasa. To kaga wannan irsal a nan ya taimaka. Kuma irsal za ka iya yin aiki da shi dangane da idan kana so mutum ka yi mu'amala da shi ta harkar makaranta, kana so ya zo gurinka, to in kai masa irsal sai ya tashi rana ɗaya kawai sai ya ji kawai shi so yake ya yi mu'amala da kai. Sai ka ga yana bin hanyoyi hanyoyin da zai samu da kai har sai ya same ka hankalinsa zai kwanta. Ka ga kaɗan daga cikin abubuwan da ake irsal. Da irsal za ka iya zane mutum, za ka iya kwantar da shi ba tare da ka je ka bubbuna wani abu ba. Kawai lokaci ne, sa'a ne kawai in ka hau kan wannan tauraro ka buga wannan aikin kawai zai je masa. Kuma abubuwan rauhaniyat ba lallai duk shirin mutum ka ce wai in kai wa mutum abu ba zai same shi ba. A'a. To kai tsaye yadda ake yin wannan irsal ɗin shine, to bayan ka rubuta sai ka ajiye ta a muhalli mai kyau, sai ka sa ta a gabanka. Za ka yi, sai ka sa ta a gabanka. Duk ƙafa ɗaya idan ka karanta ƙafa ɗaya sai ka karanta addu'an marra ɗaya, sai ka karanta marra ɗaya addu'ar, sai ka samu kwana uku. Idan ka sami kwana uku, a ran na uku wannan layas sai ka jefa ta a cikin kogi ko ka saka ta a cikin saman dutse ko ka saka ta a wajen da ake hura wuta ko ka saka ta a cikin muhallin da wannan azzalumin yake. To in kai haka ka sallami wannan mutumin. In wani ne ya sa ka, idan ka gabatar da aikin sai ka ba shi layas ya je ya saka ta a cikin gidan in gidansu ɗaya ko abokan zama ne mata ba sa da ɗaya ta addabi ɗaya, in aka yi mata haka ba za a ƙara jin ɗuriyarta ba. Sharaɗi na wannan aiki shine ana yin azumi na taɗawu'i, kuma ba za ka ci abin da ya fita daga mai rai ko wanda aka dafa da wuta ba. Yawwa. To wannan abu ne mai muhimmanci za a fitar da shi insha Allahu. Addu'ar da ake karantawa duk bayan marra ɗaya: Allahumma ahlik aduwwi wane ɗan wane kama ahlakta a'da'i al-anbiya'i wal mursalin wa qahri wane ɗan wane fi hadhihi sa'ati. Allahumma ya qahharu ya zal bada'i shadidi ya fa'alu lima yurid ahlika aduwwi fulanin Ibnu fulanin bihaqqi suratu tabbat yada wa biharfu tabbat yada wa bi kalimatu tabbat yada. Allahumma yusir anbiya'ika wa rasulika wa basir habibika Muhammadin alaihi afdalus salatu wassalam wa bisirri qahri jalali wa bisirri junudi asma'ika Wa ma anzala fi kitabika maliku jami'i wa qamatil ibadi, fa innaka qultu wa qawlika alhaqu aduni astajib lakum innaka la tukhliful mi'ad. Ya qadi alhajati ya mujib ad-da'wati ya qahhar ya qahhar ya qahhar ya kabir, fa innaka ala kulli shay'in qadir. Tamat, alhamdulillah. Naku Sahibul Asrar. In neman ƙarin bayani kuna iya tuntuɓar akan wannan number waya dai 08163963304. Assalamu alaikum.